Aljana kashi na 15.
Karar famfo da ta yana zuba ya farkar da ita. Shiru tai tana tuna a inda take. Zumbur ta miƙe zaune tana kallon jikinta. Ita dai ta san bata hau gado ba, amma ya aka yi ta ganta akan gado? Bata samu amsar tambayar ta ba Abdul ya buɗe ƙofar toilet ya fito, fuskar shi duk ruwa, alama ya ɗoro alwala ne. Kallon ta yayi ya ga ta yi saurin janyo hijabinta da ke gefe ta saka. Murmushi ya ɗaga mata gira ɗaya, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Daga baya kenan yarinya." Murkuɗa baki ta ta sauko daga kan gadon gab da za ta shige toilet ita ma ta ce, "Thank God ba ita ce ta mayar da ni kan gadon ba." Ta yi shigewar ta ciki da sauri. Murmushi kawai Abdul ya yi, amma can ƙasar ran shi damuwa ce da ƙari a ciki. Kabbar sallah yayi sosai yake ma Allah godiya da abubuwan da suka same shi. Ya jima a sujjadar shi ta ƙarshe kafin ya dawo. A gefen shi Zainab da ta fito ita ma ta kabbarta ta a cikin nutsuwa. Dan matsawa kaɗan Abdul yayi ya ƙure ta da kallo yana tuna yadda ta yi ta ture shi a cikin bacci. Murmushi yayi yana miƙewa daga wajen ya koma kan kujerar da ke gefen gado ya zauna. Wayar shi ya ɗauka yana duba saƙonni da kuma calls ɗin da ya yi missing. Kaf ya gama scrolling amma bai ga saƙo da kiran Muslim ba. Ƙwarai da gaske abin da ya faru jiya ya tsaya mishi a rai. Ƙoƙari kawai yake ya danne tunda har Allah ya mallaka mishi wadda yake ji a ranshi za ta zame mishi mar'atu saliha. Sosai Abdul ya yi zurfi a tunanin shi tunda Zainab ta idar ta waigo da niyyar ta mishi magana ta ga ya afka a cikin duniyar tunani. Yadda ya ƙura ma waje ɗaya ido haka ita ma ta kafe shi da nata idanu tana nazartar shi. Idon shi ta ga ya kaɗa ya yi ja, gashi ya ɗan fara tara ƙwalla. A hankali ta matso kusa da ƙafar shi ta sa yatsunta biyu ta miƙe ta matse mishi. Da sauri ya kalle ta yana janye ƙafar shi. Ita ma kallon shi take sai da ta ɗaga mishi girar ta biyu to fuska a ɗaure ta ce, "Tunaninta kake yi ne hala?" Zuciyar shi ɗaya ya ɗaga mata kai alamar. Da sauri Zainab ta gyara zamanta ido waje ta ce, "Wai da gaske kake? Ka ce dama kana son ta ake so a raba ku." Da mamaki Abdul ya kalli Zainab da ke ta mishi mazurai da idanu dan shi san bai ma gane me take nufi ba. Gyara zaman shi ya mai da hankalin shi kacokar kanta ya ce, "Ban fa gane me kike nufi ba. Amma ka amsa min da eh. Kawai waskewa za ka yi don ka ga na gano ka. An jiman nan zan kira Abi in gaya mishi su sani sun shiga tsakanin Laila da Majnun." Sosai yadda take magana ya bashi dariya, sai da ya gama dariyar shi tsaf tukun ya dungure mata kai ya ce, "Mahaifiyata nake tunani Zainab." Yadda Abdul ya ambaci sunanta ba ƙaramin dakar mata zuciya yayi. First time kenan da ta ji sunanta a bakin shi. A ranta ta ce, ina ma zai sake maimaita sunan ne jikar iya. Jin ya ce mahaifiyar shi yake tunani abin ya bata mamaki. Dan bata manta ba jiya Amal take cewa da wuri za su tafi kar Ummi ta neme su ta rasa. Can dai ta ce, ashe maza ma na kewar iyayensu in sun yi aure." Murmushi Abdul ya sake yi a karo da dama ya ce, "I wish aure ne kawai yasa nake kewarta." Ya ƙarasa maganar raunin shi na bayyana ƙarara. Bai jira ta sake cewa komai ba ya ce, "Na san amma za ta so ta ganki Zainab, ta rungume ki a jikinta, sannan ta ce miki ki kular mata da Abdul ɗinta." Gaba ɗaya Zainab ta kasa gane me yake nufi, ita ma jikinta a ɗan sanyaye ta ce, "An jima ba sai ka kai ni mu ga juna ba?" Murmushi yayi wanda ya sauko da ruwan hawaye da yake ta ƙoƙarin ganin ba su fito ba ya ce, "Tun ina shekara 10 amma ta tafi ta bar ni, kuma a lokacin da na fi buƙatar ta a rayuwata Zainab." Dum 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 haka gaban Zainab ya ba da sam. Magana take son yi amma ta kasa, sai muimui da baki da take. Da ƙyar ta daure ta ce, "Kana nufin ta rasu wai?" Gyaɗa mata kai kawai ya iya yi, dan in ya bata amsa da baki zai iya rushewa da kuka. Wani tausayin shi ne ya zo ya lulluɓe ta, tana jin ƙaunar wadda ya kira da sunan amma yana shigar ta. A hankali ta tashi daga inda take ta koma kusa da shi. Hannun shi ta kamo ta saka a nata, ta fara shafa bayan a hankali. Kwantar mishi da hankali take son yi amma sam ta kasa buɗe baki ta magana, banda haɗiyar yawu ba abin da take. Kallonta Abdul ya yi ya ga yadda ita ma idanunta suka kawo ƙwalla. A natse ya sakalo hannun shi ya ɗora a kafaɗarta, ta ɗan kwanto jikin shi still kuma tana shafa bayan hannun shi. Cike da tausayin shi Zainab ta ce, "Allah ya gafarta mata, Allah ya sake sada ku da aljannar Firdaus. Addu'a za mu ci gaba da yi mata shine kaɗai soyayya da tafi buƙata a nuna mata." Sake matso ta yayi sosai a jikin shi yana jin wani son ta na daɗa shiga ran shi, ba ma musamman yanzu da ta nuna damuwarta ƙiri-ƙiri akan damuwar shi. Sun ɗau tsawon lokaci suna zaune a haka, ba wanda ya sake cewa komi, suna sauraron bugun zuciyoyin junansu. Murya a hankali Abdul ya ce, "Ina kuma mai baki haƙuri da kika faɗo cikin rayuwata mai cike da ƙalubale kala-kala. Ana kawo ki kuka fara da ganin tashin hankali. Sam ba haka na so ba amma ba yadda na iya tunda ta ƙi jin haƙuri balle lallashi." A hankali Zainab ta zare jikinta daga jikin shi, ido cikin ido ta kalle shi ta ce, "Ina son sanin waye kai.
Ya kai rayuwarka? A taƙaice dai ina son in san waye mijina. Gyara zaman Abdul yayi sai da yayi mata murmushi tukun ya ce, anya wannan kunnuwan naki sun shirya jin waye mijinki kuwa? Na san ki sarai fa, abun kuka da wanda ba na kuka ba ke kuka kike mishi. Hararen shi tayi sannan ta ce, baka dai san ni ba kam, ni jaruma ce fa. Ta yi magana tana dariya. Lakuce mata hanci yayi ya ce, rannan fa madara kawai kika zubar kika ɓare baki kina kuka. Dariya Zainab ta yi tana kallon shi ta ce, baka san yadda aka yi na samu kuɗin nan ba ne kuma ka zubar, Allah dai ya taimake ka ka biya. Dariya suka yi gaba ɗayansu sannan Abdul ya ce, me za ki yi da madara a lokacin, ko kwaɗayi kawai ya sa kika siyo? Nan da nan Zainab ta koma kalar tausayi ta bashi labarin magunanta da Baba Ibrahim ya azawa makamakan mazaunan shi suka mutu, sai 'yar baka kawai da ta yi saura a cikinsu. Ayya Allah sarki, gaskiya ni ma na ji miki mutuwarsu. Yanzu ina 'yar baƙar? Taɓe baki Zainab ta yi ta ce, mama ta ce za ta haɗo da ita a kawo min in su iya za su dawo yau. Ambaton iya da Zainab ta yi sai da ya saka Abdul murmushi. Tambayar ta yi ya ce, ya kike da iya ne? Dariya Zainab ta yi ta ce, iya masoyiyata ce, iya kakata ce, iya ɗalibata ce, iya ƙawata ce. Wow, duk ita kaɗai? An jima kaɗan za ku saba da ita, tana da saurin sabo. Allah ya kai mu kawai, Abdul ya ce, amma can ƙasar ran shi ya san da wahala iya ta dawo gidan nan. Tsoron da ya gani a idon tsohuwar nan ba kaɗan ba ne. Har Abdul ya buɗe baki zai sake sako mata wata tambaya, ta saka hannu ta rufe mishi baki ta ce, ni na fara tambayar ka fa, yanzu dai ba ni labarin rayuwarka in ji. Gyara zaman Abdul ya janyo ta jikin shi ya ce, kwanta da kyau yadda labarin zai fi shigar ki matar Abdul. Rufe fuska Zainab ta yi jin me Abdul ya ce tana dariya ƙasa ƙasa. Cikakken sunana shine Abdul Aziz. Kafin ya ƙarasa faɗin sunan shi suka jiyo ana bubbuga ƙofar gate ɗinsu da ɗan ƙarfi. Tashi suka dukkansu, Zainab haɗa ɗan ɓata ranta ta baje tana son jin labari. Tun da garin Allah ya waye iya ta kasa samun nutsuwar zuci, da ƙyar ta yunƙura ta fito daga ɗaki ta nufi can inda ta fi jiyo hayaniyar sauran 'yan biki. Tunda ta fito take amsa gaisuwa har ta dangane da falon Abi. Waje ta samu ta zauna bayan ta amsa gaisuwar siya Muhammad da su ma ba su jima da zuwa gidan ba. Bata sake cewa uffan ba sai tagumi da ta rafka tana kallon yadda mama da yaranta ke haɗa abubuwan da za a kai ma Zainab. A hankali take fakartar idanunsu tana share ƙwallar idonta. Abi na hankalce da ita. Kasa haƙuri yayi ya ce, lafiya dai ko iya? Jira dama take a tambaya ta ce, yanzu fi sabilillahi maza za ku haɗa da kayan nan? A nawa shawarar me zai hana a yi mashi mijin Zainab ɗin waya ya ɗauko ta su fito hanya sai a haɗu da su a ƙarasa can gidan surukan nata mu yi komi yadda aka saba yi. Kar a ja ma Zainabu na gori a nan gaba. Abi ya ce, iya da dai an bar shi kawai yaran nan suka. A'a wallahi ina zan so a yi mata gori. Al'ada ce ake yin ta tun zamanin iyaye da kakanni, kawai dai yanzu ka yi yadda na ce ɗin. Ba yadda Abi ya iya da ita. Ya Abubakar ya sa ya kira mishi Abdul ɗin. Bugu biyu Abdul ya ɗaga kira. Bayan sun gaisa yake sanar mishi da saƙon Abi. A nan gidan Abi ɗin kuma mama bata sa da iya ba. ‘Yan uwanta ta yi ta ma bayani ba gidan Zainab ɗin za su je ba, can gidan surukanta za a. Da ƙyar dai aka samu mutum biyu suka yarda za su je, su ma dan ba su ga abin da ya faru jiya ba ne. Da aka haɗa komi a motar ya Abubakar, sai ɗayar motar kuma ƙannen mama suka shiga. Har sun shiga iya ta fito ɗauke da ‘yar baƙa a hannunta ta ce, na yi alƙawari ba na son Allah ya kama ni da saɓa alƙawari. Gashi ku kai ma Zainabu na, ku ce mata na ce a yi ta haƙuri da zamantakewa, Allah ya sake haɗa fuskokin mu a aljanna. Kin shiga motar ‘yar baƙa tai da ƙarfi da yaji iya ta saka ta a motar. Sai da suka tafi tukun ta juya ta koma ciki, kafin ta kai ga shigewa suka kicibis da Abi. Kallonta Abi yayi ya ce, fita kika yi ne iya? Eh, na ba su alƙawarin Zainab ne su kai mata. Bai sake cewa komai ba ta shige shi ma ya wuce. Sai da Abdul ya takura mishi da kira da naci tukun Muslim ya zo ya ɗauke su. Ƙiri da muzu ya ƙi ƙarasowa gate ɗin gidan Abdul, sai dai suka taka suka same shi a farkon layin tukun ya ɗauke su suka tafi. Tunda suka shiga motar Abdul bai tanka ma Muslim ba. Zainab ce ma da ta shigo ta ce mishi ina kwana. Sun ɗan yi nisa kaɗan Muslim ya waigo ya kalli Abdul da ya rufe idon shi, kanshi na jingine da jikin kujera. Murya ƙasa ƙasa ya ce, I'm sorry Guru, na kasa controlling tsoro na sam, amma ka yi min uzuri please. Bai buɗe idanun shi ba ya ce, ba komai guy, na saba da hakan. Har ga Allah Muslim bai ji daɗi ba, amma ba yadda ya iya da al'amarin. Zainab na zaune tana jin su hakan kurin ta jiranta na ɓaci a ranta take ta mita. Ai ba shi ya ɗora ma kanshi abin da suke gudun shi a kai ba. Da sannu komai zai wuce da izinin Ubangiji. Tsaki kawai ta ci gaba da kallon titi, amma fuskar nan tata a tamke ba wani alamar murmushi. Ko da motar su Yaya Abubakar ta isa gidan Abba, ba su shiga ba, ba kuma su fito daga motar ba. Suna nan a zaune har motar Muslim ta yi parking a gefen su kaɗan. Abdul na fara fitowa ya ƙarasa saitin ƙofar Yaya Abubakar da shi ma ke ƙoƙarin fitowa. Hannu ya miƙa mishi suka gaisa tukun ya ce, ku ƙarasa cikin gidan mana.
Ai ni ba sai na shiga ba, kayan cikin motata naku ne, can gidanku zan sauke su. Yayan Muhammad ne ya ɗauko wanda za su shiga da Zainab nan gidan. Tare da Abdul ɗin suka ƙarasa ɗayar motar. A ladabce Abdul ya gaishe da su sannan ya miƙa wa Yaya Muhammad hannu suka gaisa. A nutse Abdul ya ce, "Ku ƙarasa shiga ciki." Da to Yaya Muhammad ya amsa sannan Abdul ya juya zuwa motar Muslim. Zainab na kame a gefe tana ta baza idanu ta ga ina iya za ta ɓullo. Abdul ya ƙwanƙwasa mata glass sai da ta ɗaga kanta ta gan shi tukun ta sauke glass ɗin. Sunkuyowa saitin fuskar ta yayi tukun ya ce, "Za ku shiga ciki, ni da Abubakar za mu koma can mu aje kaya." Da to ta amsa sannan ta ce, "Ka yi addu'a in za ka shiga da fitowa gidan, please." Murmushi yayi ya ce, "Insha Allah." Zagayawa yayi ta saitin Muslim ya ce, "Guy, ku shiga ka aje ta, za mu je can gidana." Kallon shi Muslim yayi kafin ya ce wani abu, Abdul ya ce, "Na san ko na ce ka zo mu je ba zuwa za ka yi ba, guy." Tsaki Muslim yayi wa motar key sannan ya ce, "Bari na aje ta in zo mu je mana. Allah dai ya tsare mu da tsarewarsa." Sosai dariya ke cin Zainab yadda Muslim yayi magana ko kai zai baka dariya. Kirikiri zaka ga tsoro a fuskar shi amma a maganar shi ya dake shi ga namiji na. Tsakiya kannan mama suka saka Zainab. Muslim ya yi musu jagora har cikin falon Ummi. Da Amal ya fara cin karo ya ce ta karasa da su wajen su Ummi, shi kuma ya juya ya fita. Ba wasu mutane a gidan, kamar ba jiya gidan yake a dankan ba. 'Yan tsirarin mutane ne da ba su wuce a ƙirga ba. Har falon Abba Amal ta kai su sannan ta ce, "Ku zauna, bari na kira Ummi." Juyawa ta yi tana satar kallon Zainab da fuskar ta ke rufe a hijabinta. Ummi na can tana fama da Fauza akan ta ci abinci. Amal ta shigo ɗakin da sallama. "Ummi, ki zo, kin yi baƙi." Kallonta Ummi ta yi ta ce, "Su waye?" Amarya ya Abdul ce da wasu suka zo. Shiru Ummi ta yi can ta ce, "Ki ce ina zuwa yanzu." Juyawa Amal ta yi ta fita. Sai da Ummi ta ga Fauza ta saka wani abu a cikinta tukun ta tashi ta fito ita ma. Bata yarda ta wuce falon Abba kai tsaye ba, sai da ta kira yayarta da wata sistan Abba ta gaya musu zuwan su Zainab ɗin. Sistan Abba ta ce, "Mu je, dama ana yin ƙorai a al'adance kuma ana damƙa amana ga iyayen miji." Ba yabo ba fallasa Ummi ta ce, "Haka ne, bari in ɗauko mayafi na a ɗakin." Bayan gaishe-gaishe da aka yi, duk wani abu da ake na al'ada suka gabatar da shi, haɗe da damƙa amanar Zainab ɗin. Sosai aka yi ma juna tarbar mutunci da dattako. Ba su wani ɗauki lokaci ba suka ce za su koma. Dukkansu suka tashi suka fito har da Zainab da ke lulluɓe ta ƙi yarda a ga fuskarta. Har mota su Ummi suka rako su. Ganin Zainab na ƙoƙarin shiga motar ne Yaya Muhammad ya ce, "Ke a nan za ki zauna, mijinki zai dawo ku wuce tare." Shiru Zainab ta yi bata ce komai ba sai ma ja da baya da ta yi tana ɓata rai. Kallonta Ummi ta yi sannan ta ƙwala wa Amal kira. Da sauri Amal ta zo, Ummi ta ce, "Ku je da Zainab can ɗakin ku a kawo mata breakfast." Da to Amal ta amsa sannan ta kama hannun Zainab ɗin. Har ta juya za ta tafi ta dawo ta wajen saitin Yaya Muhammad, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Yaya Muhammad, iya fa?" Haka kawai ya ce, "Bata samu zuwa ba. Ta ce a gaishe ki." "Kuma bata baka saƙo ka kawo min ba?" "Eh, ta bayar. Abubakar ya wuce da ita can gidanki." Bata sake cewa komai ba ta bayan Amal suka shiga ciki. Sai yamma listukun Abdul ya dawo gidan, Zainab na ta kwasar bacci a ɗakin sa Amal ya shigo. Yana shigowa Fauza ta sauko ta bar ɗakin bayan ta gaishe shi. Saitin fuskar ta ya tsaya. Daga ganin baccin da take kasan a takure take yin shi. A hankali ya ɗan taɓa fuskar ta yana mata tafiyar tsutsa a kumatunta. Cikin bacci take jin waiwayi a fuskarta. Carab ta riƙe hannun shi gam a cikin nata ta ƙi saki. Sai da ta manna mishi mintsini tukun ta sake shi. Tana miƙewa zaune. Sosa wajen yayi yana kallon ta. Murmushi yayi ya ce, "Yarinya na kusa fara ramawa." Miƙewa tsaye tayi tana gyara hijabinta. Dan taɓe baki tayi tace, "Shine ka je kayi zaman ka ko?" Kwaikwayon muryar ta yayi ya ce, "Na je na yi siyayyar abubuwa ne madam." "Na ji, to mu tafi gaskiya. Na ƙosa na ji labari na wallahi. Tun ɗazu nake ta mita a cikin raina." Ta ƙarashe magana tana kallon shi. Murmushi ya sake yi mata, idon shi akan ta kai tsaye ya ce, "Insha Allah komin dare zaki san waye mijinki. Yanzu mu je ki ma Ummi sallama sai mu wuce." Har ƙasa Zainab ta tsuguna ta yi ma Ummi sallama. Waigawa inda Abdul ke tsaye Ummi ta ce, "Ba za ku jira Abba ya dawo ba ne? Mun yi magana da shi zan kawo ta wani lokacin. Yanzu ana ta zuwa ba a samun ta." "To shikenan, Allah ya yi albarka ya kaɗe fitina. Ga abinci can na sa Amal ta kai muku mota." Godiya suka yi mata sannan suka fita. Amal na tsaye jikin motar shi ɗauke da basket ɗin abinci a hannunta. Kafin ya ƙaraso ya buɗe mata motar ta saka kwandon. Kusa da Amal Zainab ta tsaya. "Sai yaushe za ku zo, Amal?" Dariya Amal ta yi ta ce, "Anti Z, sai mun yi babban shiri tukun. Wannan gidan naku so yake ya fi ƙarfinmu." Murmushi kawai Zainab ta yi, ita ma ta tambaya ne kawai amma ta san da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Har sai da Amal ta ga fitar su tukun ta koma cikin gida. Ranta fal tausayin yayan nata. Suna tafe tsit kowa da abin da yake saka a ran shi. Shi yana tunanin ta inda zai fara bata labarin shi, ita kuma tana tunanin yadda kowa baya son zuwa gidanta, ba ma kamar rashin zuwan iya duk ya fi damunta. A yadda ta san ana yi, washe gari in an kai amarya dangi na dawowa a yi ma amarya gyare-gyare, amma ita kam wayan bata ga kafar kowa ba.
Dan waigowa ya kalle ta ya ce, "Tunanin me kike?" "Ba komai kawai," ta ce ta ci gaba da kallon hanya har suka ƙaraso gidan. Da kanshi ya fito ya tura gate ɗin sannan ya dawo ya shiga da motar. Kafin ya gama daidaita tsayuwar motar, Zainab ta yi zuruf ta fito. Gate ɗin ta tura da bismillah sannan ta saka yashi. Tana shiga gidan da ‘yar baƙa ta fara cin karo, ai kuwa da gudu ta maƙalƙale Zainab tana kuka tana kaɗa bindinta. Murnar da Abdul ya gani a fuskar Zainab ba ‘yar kaɗan ba ce. Amma hankalinsa sam bai kwanta ba da ganin wannan baƙar mage, dan sarai ya shaida ta. Basarwa ya ce, "Duk murnar ganin ta ne haka?" Maraice fuska Zainab ta ce, "Dole in yi murna mana, tunda ita kaɗai ce mai sona yanzu." Shiru Abdul yayi yana ci gaba da kallon ta, gaba ɗaya tausayin ta yake ji wallahi. Sai da suka ci abinci suka yi sallah tukun suka dawo falo suka zauna. Suna a zaune Abdul ya haɗa TV ya kunna. Zainab kam na can gaban bona tana banka maganin da Abi ya bata. Sanda za ta shigo ta ga wata mujiya na ta shawagi a wajen. Ta san sarai Abdul bai lura da ita ba, kuma ita sam bata yarda da mujiyar ba. Bayan ya kunna TV ya dawo ya zauna a kan kujera mai cin mutum uku. Cikin kulawa Abdul ya ce, "Hayaƙin nan ba zai dame mu ba kuwa?" Tasowa daga wajen ta sannan ta ce, "Bai yi yawa ba." Bai sake cewa komai ba sai miƙa mata hannu da ya yi. Ba musu ta miƙa mishi nata. A nan kusa da shi ya zaunar da ita, idon shi a kan nata ya ce, "Kin shirya?" Da saurinta ta ɗaga mishi kai. Labarin baya. Asalin sunana Abdulaziz Usman, an haife ni a nan garin a unguwar Babban Layi. Mahaifina haifaffen nan garin ne, mahaifiyata kuma ba 'yan nan ba ce, a can garin su Abba na ya je ya auro ta. A yadda amma take bani labari kafin a haife ni, ta ce min sun yi soyayya sosai da Abba na kafin Allah ya sa daga baya su mallaki juna. Ya ɗauko ta daga garin su ya kawo ta nan cikin 'yan uwan shi da iyayen shi. Abba su uku kacal babansu ya haifa, shine na farko sai ƙannen shi mata guda biyu, su ma suna aure a nesa. Abba bai jima da auren Amma ba, ciwon ajali ya kama mahaifiyar shi ta rasu, ba wani tazara a tsakanin shi ma mahaifin shi ya bi ta. A wannan lokacin zumunci sai yayi wahala, shi yana a nan garin su kuma suna a wani garin daban. Sai lokaci zuwa lokaci suke haɗuwa. Lokacin suna da shekara 2 da aure amma ta samu cikinta na fari. Bai yi wani ƙwari ba ya ɓare, sun ɗan shiga ruɗani. Daga baya kuma suka haƙura suka fawwala ma Allah komai. Bata wani sake jimawa ba Allah ya sake azurta su da ciki. Sanda Abba ya san da ciki na sun yi murna sosai, sun ji daɗi. A lokacin ba wani wadata ce ke akwai ba, kawai dai ana gurgurawa ne a haka. Haka yau da daɗi gobe akasin haka suka yi ta renon ciki na har Allah ya sa na fito duniya a ranar wata Laraba da daddare. Abba na ya yi murna da samun ɗa daga wajen abar son shi, kuma ta haifa mishi ɗa mai kama da shi sak, har sai da ya rinƙa tsokanar ta da shi ɗin ba na wasa ba ne.
To, ‘yan uwa masu sauraro, yi haƙuri mu kwana saduwa a kashi na gaba.
Sai mun sake Taku har kullum har kullum. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.